أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهود الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 5 da watan Sha'ban, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya yi daidai da 4 da watan 2 watan Fabrairu, miladiya 2025 in sahhat tarikh. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan rana ta Talata, a wannan lokaci tsakanin sallar magariba zuwa sallar isha, a wannan masallaci mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith, wanda yana cikin wannan unguwa ta Tsimitau a cikin babban birnin garin Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda kuma wannan shi ne darasi na 124 a jerin darussan mako da muke gabatarwa, wanda ya yi daidai da darasi na 23 a cikin wannan sura mai tarin alkhairi da albarka, Suratu Ali Imran, wanda a satin da ya gabata mun kwana aya ta 76, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: bala man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Yau in Allah ya kaddara za mu fassara aya guda ɗaya kaɗai, amma kuma za mu yi waiwaye akan aya ta 75 da ta 76, kasantuwar a wancan satin mun fassara su a cikin ƙwararren lokaci. To kuma yau za mu ba su dama mu yi tafsirin da ya kamata gwargwadon hali na ɗaliban ilimi. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa muna. Gabanin mu shiga cikin karatun tafsiri, ‘yan uwa, yau mun wayi gari da rashi ɗaya daga cikin masu dafa ma da'awa ta sunna a wannan gari na Tawa, cewa da Abdulmalik dan Malam, wanda sanannen ɗan jarida ne a cikin wannan gari da ma kewayen Tawa baki ɗaya. Bal ma sai in ce a Nijar, kusan yana cikin emission da yake gabatarwa suna tafiya nesa. To kuma Ubangiji subhanahu wata'ala da ya fi mu son sa da ƙaunarsa, wayewar garin yau Allah subhanahu wata'ala ya karɓe sa. Bisa wannan muna mika ta'aziyya zuwa ga iyalinsa da cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajrin musamma faltasbiru wal tahtasibu. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ci kansa ya gafarta masa, Ubangiji ya karɓa masa abun da ya ne daidai kurakuransa, Allah ya gafarta masa. Allah subhanahu wata'ala idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka arzita mu da mutuwa da imani, Allah ka sanya ƙarshen al'amarinmu shine cikawa da imani. Allah subhanahu wata'ala ka gafarta mu mahaifanmu. Rishi na biyu da muka samu kuma shine cikin wannan unguwa, ɗaya daga cikin dattizawa iyaye mata na wannan unguwar, ko in ce na wannan layi, wanda muna maƙwabtaka da su ta masallaci, ita ma a wunin yau Allah subhanahu wa ta'ala ya mata rasuwa.
wanda ɗazu bayan sallar al'asar aka yi jana'izar ta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ne ya gafarta mata, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karɓa mata ababen da ta yi na daidai, kurakuri Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe mata. Muna miƙa ta'aziyyar mu wa iyalanta da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu haƙurin rashi baki ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Aran aya ta 75, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Na'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa min ahlil kitabi man in ta'manhu biqintarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'manhu bidinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Allah ya ce wa min ahlil kitabi, ka samu daga cikin Ahlul kitabi, ma'abuta littafi, al-yahudu da nasara, mabiya Annabi Musa da mabiya Annabi Isa alaihi assalam, man in ta'manhu bi qintarin, wanda idan ka bashi, ka aminta da shi, ka bashi ajiyar dukiya mai ɗimbin yawa, domin alqintar tace dukiya mai ɗimbin yawa. Idan ka ɗauki dukiya mai ɗimbin yawa ka miƙa masa a matsayin ajiya ya ajiye maka, yu'addihi ilaika, to da ikon Allah zai mayar maka da wannan abun ba tare da wani abu ya shafe sa ba. A wannan ayar malami suka ce ba shakka tana karantar da wannan jumlar kadai akwai darussan da ya kamata mu doka kamar haka. Darasin fari, ashe a musulunci ba illa mu cuɗanya mu'amala tsakaninmu da Ahlul kitabi. Ina fatan mun fahimta. Wanda yake Kirista ko ba Yahudi, ba laifi ba ne a shari'ar manzon Allah mu yi saye da sayarwa tsakaninmu da shi. Ba laifi ba ne mu ɗauki kayan mu ba su ajiya in har zai iya kula mu da shi. Ba laifi ba ne mu sayar masa da mu sayo daga wajensa. Ba laifi ba ne mu sayar masa, sannan kuma ba laifi ba ne ma mu yi auratayya a cikin su. Ina fatan mun fahimta. Babin ajiya babi ne mai zaman kansa a karatun fikihu, cewa akwai abin da ake cewa ajiya, wanda daga cikin sifar wanda ake baiwa ajiya, jama'a, mutum ya cika sifa ta amana, mutum ya zamanto amintacce. Bisa wannan ne ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, Quraishawa gabanin Allah ya bashi annabtaka sun kasance sun aminta da shi, sun yarda cewa manzon Allah amintacce ne dukkanin su. Na daga cikin abin da zai tabbatar da haka ababe guda biyu. Abu na fari, lokacin da aka sake jaddada ginin ɗakin Ka'aba, lokacin da ɗakin Ka'aba ruwa ya rushe wani ɓangaren sa, sai aka zo ana buƙatar a sake ginin ɗakin Ka'aba, wanda malami suka ce shi ɗakin Ka'aba an yi masa gini guda huɗu, in ji malamai. Wasu daga cikin malamai suka ce ɗakin Ka'aba ginin da aka yi masa guda huɗu ne. Ginin da an yi saɓani akan wane ne ya fara gina ɗakin Ka'aba. Wasu suka ce a mala'iku ne, wasu suka ce kuma Annabi Ibrahim ne. To akwai ginin da Annabi Ibrahim ne wasa, akwai ginin da aka masa zamanin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ga ginin da mala'iku suka yi masa, na kuma ga ginin da watan lokacin kakin zawar Hajjaj, bayan zawar Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, An rushe, ina jin Abdul Malik ne a wannan lokacin bin Marwan ya sauya ginin ɗakin Ka'aba, wanda su Qurayshawan da aka zo aka haɗu aka gina ɗakin Ka'aba da aka ida, to sai yayi saura Hajarul Aswad ba dora sa a wurin sa ba. Wannan ya sanya sai suka yi shawara, to wa ya kamata ya sanya Hajarul Aswad a inda yake? Wa ya kamata ya sanya Hajarul Aswad a inda yake a farko? Sai aka yi saɓani, kowa yana son ya sanya sa. To da yake ru'asa ƙabilu ne daban-daban, su kansu Qurayshawan tawaga ce daban-daban, sai suka ce to abinda za a yi, mu zauna mu jira, duk wanda ya fara shigowa ɗakin Ka'aba to shine mutum da za duk mun yarda cewa ya sanya ɗaki, sanya Hajarul Aswad a wajensa. Ana nan zaune ana dakon wa zai shigo, sai ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya shigo. Lokacin da wuce shekara 25 ba, sallallahu alaihi wa sallam. Yana shigowa sai suka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka kalli juna, suka ce radina bil amin, radina bil amin, mun yarda da amintacce, mun yarda da amintacce, kowa ya aminta da shi. Suka bashi labarin gafa abin da ke faruwa. To da yake ma'aikin Allah hakimi ne, mutum ne mai hikima ga fasaha, sannan kuma yana tafiya ne da hasken Ubangiji a rayuwa. To sai ya cire mayafinsa, sai ya shimfiɗa ƙasa, sai ya ɗauko Hajarul Aswad, sai ya ɗora sa a saman wannan mayafin. Sai ya kira, tunda ƙabila guda huɗu ne manya-manya, sai ya kira wa'annan ƙabilun guda huɗu, sai ya ce kowanne ya turo shugaba daga cikinsu. Sai ya zamanto duka wa'annan ƙabilun guda huɗu sun taimaka, sun ba da gudunmuwa wajen ɗora Hajarul Aswad inda yake. Ko kun baita? Da aka ɗora Hajarul Aswad, ya ɗora sa a mayafin, sai aka kira kowane turo representative sa, wakilinsa. Wancan ya kama wannan ɓangaren, wannan ya kama, sai suka kama ɓangarorin guda huɗu, sai suka tallaba Hajarul Aswad da hannayensu. Ba fa musulmai ba ne lokacin, ba a yi masa wahayi ba, a masa wahayi. Sai suka kama Hajarul Aswad, sai da aka zo gab inda yake, sai ɗauki Hajarul Aswad da hannunsa, sai dora sa a wurinsa. Sai wannan abin ya sanya su kai mamaki, gashi matashi yaro ƙarami kuma yake da irin wannan tunanin. Kaga abin da nake so in nuna a nan shine cewa faɗa su radina bil amin, radina bil amin. Wannan ya sanya fa duk da bambancin ra'ayi da keke tsakaninsa da su, bayan an bashi annabtaka da manzanci, ya jayo cewa su kafiran suna kai wa manzon Allah ajiyar kuɗi. Me zai nuna maka wannan? Lokacin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam aka umarce sa da yayi hijira ya bar garin Makka, ya kira Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu wa arda, ya ce masa ya kwanta a gadansa, ya rifa da shimfida da bargonsa, in an zo a yi tsammanin cewa annabi ne a cikinsa. Kafin ya kwanta sai ce masa wannan dukiya ce ta kafirai sun kamin ajiya. Ku ji da kyau, wannan dukiya ce ta kafirai sun kamin ajiya. Idan an waye gari lafiya, to ka maida mu kowane mai dukiya haƙƙinsa zuwa gare sa. Kaga cewa manzon Allah yana addinin musulunci, amma kafirai suna kawa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajiya. Ina ba ta mu fahimta. To sai malamai suka tattauna a ƙarshen wannan qadiyar game da hukuncin aka maka ajiya. Misali, sai ara mai bani ajiyar miliyan 5. Kun fahimta? Sai ara mai bani ajiyar miliyan 5. To wannan miliyan 5 kin ya halitta na juya da ya kasuwanci da su a matsayin an bani dukiyar ajiya? Ko kun fahimci tambayar? An kamin ajiya. Ya halitta, ita kadar ajiya fa, idan mutum ya kawo maka ajiya, to idan dalar ta bace, zai ranka maka ne kayanka. In ka ajiya abin ya bace, su kan akan wanda yake da asara, sai mai kaya, sai wanda ka baiwa. To sai ka kawo mutum ajiya, ka baiwa mutum ajiya ne na kuɗi ko na wani abu, sai ya ɗauki wannan abun ya sarrafa. Misalin duka kuɗi, sai ya sarrafa wannan kuɗin. To ya hukuncin wannan abun a musulunci? Malamai suka tattauna akan wannan ƙarya, suka ce to kafin mutum ya fara juyawa da kuɗin, to akwai buƙatar ya zamanto ya nemi izinin wanda yake da haƙƙi da wannan dukiyar.
In ko bai yi ba, ya ɗauki dukiyar ya juya ta, to wannan dukiyar a matsayin bashi take a wajensa yanzu, ba fa ajiya ba ne. Ko kun gane? Yanzu dukiyar ta fita daga matsayin ajiya ta koma mi? Ta koma bashi. Dai yake da ka zo wajen mutum ka ce wani ranta min kuɗi ne kasuwanci. Idan aka baiwa mutum kuɗi ajiya, sai ya ɗauki wannan dukiyar ya juya ta, to wannan dukiyar ta fita daga zama ajiya ta zamanto bashi. Da haka ribar da za a samu, in ji malamai, ribar da za a samu, to kai ne tushen kuɗin, baka da kudura ciki. In ku kana buƙatar ka samu wani abu ciki, to sai an yarjejeniya, shine wani to mu yi mudaraba, a sanya hannun jari, ga nawa ga naka, hada ai kasuwanci. Anan kuma sai a yi yarjejeniyar ya ya kamata a raba ribar. Ina fata mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya dacar da mu. Allah ya ce wa inna min ahli kitabi man in ta'amanu bi qintarin yu'addihi ilayka, yana mayar maka da shi. Ashe wannan ya ƙara nuna cewa cikin ahli kitabi akwai amintattu, akwai yardattu. Wa minhum, kuma ka samu daga cikin ahli kitabi, man in ta'manhu bi dinari, wanda in ka bashi dala ɗaya, sefa cinq franc, dala guda in ka bashi ajiya, la yu'addihi ilayka, ba zai mai maka da shi ba. Ba in ka nema ya batar da shi, ba amintacce ba ne, ya cinye. Idan bai tambayi izinin mai kuɗin ba sai ya amfanin da kuɗin, to a nan ne malamai suka rabu kashi biyu. Sai dai malaman fuqaha'ul mu'asir sun tafi akan cewa ribar da ya ci babu laifi akai, tunda a matsayin bashi rage dukiyar take a gunsa, a matsayin bashi ne. Idan mutum ya amshi dukiya a gunka bashi ya juya ta, ka baka da wani abu cikin ribar da ya ci. In ko ya ƙara maka, ya baka wani abu, to ka ci mi riba kenan. Wannan shine riba. Ina fatar mun fahimta.
Kamar ni da abin da ke tambaya.
Eh.
Kuma an baka ajiya ba tambaye izini suke ta aiki shi ya baka ajiya amma tambaye izini.
Shi ne wasu masu suka ce a nan sai a doke shi a matsayin bashi ne shi ya ɗoka, ba yanzu ba ta zama ajiya, ta zan bashi. Hukuncin ya tashi daga mi? Daga ajiya ya zan bashi, sai a ɗauka matsayin hukuncin bashi kawai. Wancan ribar da ya ci kuma ya ci halal, haka suka faɗa, wallahu ta'ala alam. Ina fatar mu fahimta. To wa minhum, kuma daga cikin su Ahlul kitabi, man in ta'amalu bi dinarin, akwai wanda in ka bashi ajiyar dinari ɗaya, la yu'addihi ilayka, baya iya mai maka da shi, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai in kayi tsaye tsayin daka wajen neman abunka. To a nan ne malai suka ce a ai Ahlul kitabi ma alqur'ani a nan qur'ani ya raba Ahlul kitabi guda uku, nau'i guda uku ne. Akwai al-aminu alladhi idza ta'amantahu bi dinarin yu'addihi ilayka. Akwai wanda in ka bashi dinari yana maka da shi. Kuma daga cikin su akwai al-kha'in alladhi in ta'amanu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma kunta alayhi qa'ima. Akwai wanda shi mayaudari ne. Ashe cin amana, a baka ajiya ka lalata ta, ka batar da ita, wannan kha'inci ne. Kuma kha'inci na daga cikin alamar munafici, Allah ya kare mu. Sai na kuma shine wanda a'a shi al-khalladhi la yu'addihi ilayka haqquka wa in talabtahu. Akwai wanda shi koda kai da gaske ka nema, to bai baka shi. To sai wannan shine wanda Qur'ani bai ambata ba. Suka ce daga cikin sifar cewa cikin ahli kitabi akwai wanda in ka bashi dukiya yana mayar maka, duk da cewa alqur'ani ya nuna cewa minhumul mu'minuna, ba mu gane cikin su akwai masu imani, sai dai wa aktharuhumul fasiqun, mafiya yawan su fasikai ne. Ya zo a hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ya ba da labarin wani cikin Banu Isra'il. Annabin Allah ya ba mu labarin wani a cikin Banu Isra'il da ya zo wani gari, sai ya ga alamar gida mai kyau, gida cewa wannan gidan mawadaci ne. To sai ya nemi da ya bashi bashin kuɗi, ya bashi bashi. Sai sai masa, ya zan iya baka dinari 1000 kuma ba shaida, ban san ka ba, ka kawo shaida. Yace ka zo da shaidun da za su yi shaida akan na baka wannan kuɗi. Sai ce ai kafa billahi shahida, Allah ya isa zaman to mai shaida tsakanina da kai.
Sai ce to in baka dawo da kuɗin ba, idan baka zo da kuɗin ba, to waye zai ba zai nemi da kuɗin? Yace kafa billahi wa kafila, Allah ya isa ya ranka min bashin, in ban har in ban ba da ba, to Allah zai ranka min. Mun karanta a baya a bakar cewa mutane guda uku Allah ya yi alwashin taimaka musu a rayuwa. Daga ciki akwai wanda zai ci bashi da niyyar biya, sai Allah ya taimake sa ya biya. Sai ya ce sadaqta, kai gaskiya. Sai ya bashi wannan bashin, aka sanya lokaci cewa ga lokacin da zai mido wannan kuɗin. To radda za a mido kuɗin, da ya zo tsakaninsa da shi mutumin ruwa ne, yana zuwa jirgin ruwan ya tashi, yayi jira ba wani jirgi da ya taho, kuma ya ce masa lokaci kaza zan turo maka da zan zo na kawo maka kuɗinka ko na aiko maka da kuɗinka. Lokacin ya kai, wancan yayi ta jiran jirgin da ya zo babu kowa. Wannan bawon Allah da ya ga sun yi alkawali, sai ya nemo wani ice, sai rarake a cikinsa, sai ya sanya wa'annan dinarin dubun. Sai ce Allahumma innaka ta'lamu anni kuntu tasallaftu fulanan alf dinar. Yace ya Allah, ka san cewa na ci bashin wani dinari 1000. Fasalani kafilan, ya ce in ban biya ba wa zai biya? Fa qultu, sai nace kafa billahi kafila, Allah ya isa ya biyar min da bashi in ban biya ba. Faradiya bika, sai ya yarda ya aminta da kai, Allah ya bani kuɗin. Wasalani shahidan, kuma ya tambaye ni waye shaidu akan ya bani bashin. Fa qultu, sai ce kafa billahi shahida, Allah ya isa ya zamanto mai shaida a kaina da kai. Faradiya bi zalika, yarda da wannan. Yace wa inni jahidtu an ajida markaban ab'athu ilayhi alladhi lahu falam aqdir. Yace ya Allah, na zo neman abun hawan da zai isa masa da dukiyarsa, ya Allah ban samu ba. Yace ya Allah, ga dukiyarsa nan na sanya cikin wannan, ita Allah ka kai masa da dukiyarsa. Wannan bawan Allah da jirgin ya zo na ruwa, ya duba bai ga kowa ba. Marece ya zai tafi, sai ya ga ice ya zo, sai ce ka bari in ɗauka ko wani amfani zan iya yi da shi. Da ya je gida ya faskara icen, sai ga dinari 1000 a ciki, kuma ga takarda cewa ka yi haƙuri, na zo ban tarar da jirgi ba, kawai na zo ya tafi. Ga dinarin ka 1000 na danka a hannun Allah, Allah ya miƙa maka kayanka. Sati mai zauwa kuma sai sake ɗar mai ɗamara, sai zo da kansa wannan garin, sai zo ya kwankwasa mu wannan mutumin ƙofar da ni tunaninsa bai gamsu cewa wai wannan kuɗin su zo ko ba su zo ba. Da ya zo kawai ya sallama ya fito, wane ne? Sai ce lahiya. Ya ce na zo na mayar maka da dukiyarka ce. Sai ce ai Allahn da ya zamanto Allah ya biya maka da bashinka, dukiyar da ka turo Allah ya kawo min da ita. Ina fatan fahimta, dukiyar da ka turo Allah ya isar min da ita. To kaga a nan hadisin ya nuna cewa su Ahlul kitabi akwai amintattu a ciki. To sai Allah ya zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina alaihim laysa alaina fil ummiyina sabil. Suka ce ai mu ba wani laifi dan mun ci dukiyar ummiyun. Ummiyun shine suna nihin Qurayshawa, saboda ba su iya karatu ba, aikin su kawai kasuwanci da ni da kiyon raƙumma. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba, suna dangana wa Allah ƙarya. Yaquluna ala Allahi al-kadhib, suna dangana wa Allah subhanahu wataala ƙarya cewa Ubangiji ne ya halitta musu wannan. Allah ce wa hum ya'lamun, alhali sun san abin da suke faɗa ƙarya ne, ƙarya ne, ba da gaske ba ne. Allah ya dace da mu. To wannan shine bayanin da ya kamata a ce mun yi wancan satin ba mu yi ba, muka ga dacewar mu kawo wannan zance, sai mu dora akan inda muke. Sai Allah ya ce aya ta gaba aran ma.
بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Allah ya ce bala, ba haka al'amarin yake ba. Eh, bala, ku saurara, ba haka zancen yake ba. Allah ce man Aufa bi ahdihi, sai dai duk ba yadda kafirai suke tsammanin ba ne, duk yadda wanda ya cika alkawalin da yake tsakaninsa da Allah subhanahu wataala, alkawalin da mutum yi da Allah, to ne alkawalin da mutum yi da Allah.
Ba shakka kowannen mu yayi alƙawari tsakaninsa da Ubangi subhanahu wataala tun muna cikin tsatson Annabi Adam, tun muna cikin tsatson Annabi Adam muka yi alkawalin cewa za mu bauta wa Allah shi kaɗaya, za mu yi imani da shi da manzanninsa. To duk wanda cika wannan alkawalin, wattaqa, ya ji tsoron Allah wajen yin abin da ya ɗauko na alkawalin, sannan kuma ya bar abin da yake na haramun, to fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Sani dai Allah yana son bayinsu masu jin tsoronsa. Allahumma ja'alna min ibadikal muttaqin. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Allah ya ce innal ladhina yashtaruna bi'ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilayhim wa lahum 'adhabun wa la yuzakkihim wa lahum 'adhabun alim. Allah ya ce innal ladhina yashtaruna bi'ahdillahi, lalle wa'inda suke musanya alkawalin Allah, yashtaruna bi ma'ana yastabdiluna, ina ba ta mun fahimta, ba suna saye ba ne, a'a, yashtaruna bi ma'ana yastabdiluna, suna musanya bi ahdillahi, alkawalin Allah subhanahu wataala, wa aymanihim, da kuma al'ayran tsuyoyinsu, rantsuyar da suka yi, al'ayman jam'u yamin, samanan qalilan, da wani ɗan kuɗi kaɗan, to ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, waɗannan ba su da rabo a gobe alkiyama, wala yukallimuhum Allah, Allah ba zai musu magana ba, wala yanzuru ilaihim, ba zai dube su ba, yawmal qiyamati, a ranar tashin alkiyama, wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alimun, suna da azaba mai radadi. A wannan ayar malam suka ce, wanda al-Imam Alusi a cikin tafsirinsa ya ka cewa al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah sun fitar da hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya ce man halafa ala yaminin huwa fiha fajirun liyaqta biha mal imri'in muslimin laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban. Yace duk wanda yayi rantsuwa akan ƙarya, duk wanda yayi rantsuwa bisa ƙarya dan ya ci dukiyar ta halitta masa cin dukiyar wani mutum musulmi, to zai haɗu da Allah subhanahu wataala, Allah yana mai wushi da shi. Idan mutum ya rantse da Allah dan ya samu damar mamaye dukiyar mutum musulmi, kuma alhali bisa ƙarya ya faɗa, to Allah zai haɗu da Allah, wannan mutum zai haɗu da Allah, Allah yana wushi da shi. Faqala al-Ash'as bin Qais, a lokacin akwai wani mutum Ash'as dan Qais, sahabin annabi ne, ya ce fiya wallahi nazalat, ya ce ina rantsuwa da Allah, wannan ayar da Allah ya ce innal ladina yashtaruna bi ayati bi ahdillahi, ya ce wallahi ta sabka ne game da sha'anina. Yace wa zalika kana baini wa baina rajulin min al-yahud, wani abu ya faru tsakanina da wani bayahudi na ƙasa, ya ce wurin noma ne ya hada da wani bayahudi, iyaka mutum iyaka, sai ya ce wannan ƙasar wannan wurin nashi ne, nace nawa ne. Sai aka yi husuma, sai aka zo wajen Annabi Muhammad. Da aka zo wajen manzon Allah, sai Annabi ya tambaye Ash'ath dan Qais, alaka bayyina, shin kana da hujja? Kusan a kullun idan mutum ya kai ƙara, albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Idan nace wannan abun nawa ne, sai kace ba nawa ba ne, in aka je wajen alƙali, ni abun da ake da buƙata kawai na kawo shaidar cewa nawa ne, kai kuma da kace ba nawa ba ne, Abinda ake da buƙata shine karance kawai. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Idan mutum ya ce a baka gida nashi ne, ko gonan nan tashi ce, ko filin nan nashi ne, to abinda zai yi shine sai ya zo da takardun da ke tabbatar da cewa wannan abin mallakin sa ne. Idan babu, to shi kuma wancan shi zai rantsuwa, wanda ya yi inkari shi kuma sai a bashi rantsuwa. To sai manzon Allah ya tambayi Ash'as dan Qais, alaka bayyana, kana da dalilin da ke tabbatar da wannan abin naka ne? Faqala la ya rasulullah, ya ce ya annabin Allah babu. Faqala lil yahudi, sai manzon Allah ya ce wa Yahudi, atahlifu, zaka rantse cewa wannan abin naka ne? Faqultu ya rasulullah, sai Ash'as dan Qais ya ce sai na ce wa manzon Allah, idan yahlifu fayadhhab bi mali, yanzu annabin Allah ya rantse kuma ya tafi da dukiyata, in ya rantse sai tafi da dukiyata kawai. Fa anzalallahu azza wa jalla hadhihi al-aya, sai Allah ya saka da wannan ayar, innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi, lalle masu musinya alkawalin Allah subhanahu wa ta'ala, wa aymanihim, da rantsuwarsu, thamanan qalilan, da wani dan abu na duniya kadan wanda bai taka kara ya karya ba, wanda zaka mutu ka bar sa. Allah ce to ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, duk me wannan dabi'a in aka je kiyama bai da rabo. Allah ya rufa mana asiri. Al-Imam Ibn Jarir al-Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala, Ibn Jarir al-Tabari a cikin tafsirin sa ya ka daga Ikrama, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai kuma malamin sanin malamin fasara al-Qur'ani mai girma, ya ce nazalat hadhihi al-aya, wannan ayar ta sabka fi Abi Rafi' wa Lubabah bin Abi Huqayq wa Ka'b bin Ashraf wa Huyay bin al-Akhtab. Yace ta sauka ne akan mutane guda huɗu. Na farko shine Abi Rafi' da Lubabah dan Abi Huqayq da kuma Ka'ab dan Ashraf da kuma Huyay dan Akhtab. Yace harrafu at-Taurat, sun juya at-Taurani, wa baddalu na'ta Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, suka masanya siffofin manzon Allah da suke cikin at-Taura, sannan kuma suka canza amanar Allah subhanahu wata'ala. To sai Allah ya sakar da wannan ayar. Al-Imam Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala da wasu cikin malaman tafsiri wanda Imam Al-Qurtubi na daga ciki suka ce wannan ayar zaka ta ganin akwai asbabun nuzul da dama da aka ambata, sai dai wa'annan zantukan guda biyu su suka fi ƙarfi akan hujja. Allah ya datar da mu. To mu dawo mu yi tahlilin ayar. Allah ya ce innal ladina, tabbas wa'anda yashtaruna bi ahdillahi, muka ce yashtaruna bi ahdillahi bi ma'ana yastabdiluna. To ma huwa ahdullahi, mi alkawalin Allah? To alkawalin Allah malamai su yi maganganu guda uku akai a nan. Ahadullahi suka ce ana nihin abu guda uku ne, kowanne ya kawo nasa, wasu na ganin wannan, wasu suna ganin wannan. Suka ce ahadullahi shine amrullahi ta'ala wa ma yalzimul wafa bihi, shine umarnin Allah da kuma abin da ya kamata a cika. Masu musinya abin da Allah ya umarce su da shi da kuma abin da ya kamata su yi, shi ake nihi a nan. Wasu suka ce a'a, ahadullahi shine abin da ke da kwai ciki abin da Allah ya yi bayani na Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin at-Taura, shine ahadullahi. Wasu suka ce a'a, shine ma fi aqlil insan, shine abin da ke cikin hankalin mutum. Hankalin mutum yana da dan Annabi Adam ba a banza ba Allah ya sanya masa hankali. Hankalin mutum yana gidakin mutum, hankali yana gidakin mutum zuwa ga aikin ƙwarai kuma zuwa ga lalan aiki. Ina fatan mu fahimta. To suka ce ai yashtaruna bi ahdillahi, ai abin da Allah ya sanya wa mutum na hankali suna amfani da shi wajen yin abin da yake ba daidai ba. Sai dai ba shakka zance guda bin farko sun fi ƙarfi a gun malaman sun cewa bi ahdillahi nan ana nihin umarnin Allah subhanahu wataala, abin da kuma Allah ya lazamta musu yin imani da shi game da sha'anin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sai Allah ce wa aymanihim, da kuma rantsuwarsu, ayman jam'ul yamin, da rantsarantsansu, su yi rantsuwa ba dan Allah ba, dan su ci dukiyar bayin Allah. Allah ce samanan qalilan, su masanya wannan abun da wani dan abu wanda bai taka ya karya ba.
Duk abin da zaka samu duniya, malam, saman qalil ne, samanun qalil ne. Saboda me? Saboda wannan abin baya tabbatuwa a duniya, baya tabbatuwa. Ko ka kare ka bar sa, ko kuma shi wannan abin ya kare ya barka. Musamman ma dukiya abu ce wadda bata da amana, la dimana laha. Ita dukiya, ko ka mutu ka barta ta zauta wasu, ko kuma a ita dukiyar ta kare ta barka da tension. Ko bai ta ko ka mutu ka barta su ta zanta wasu su more, su yi abin da ba sa yi a da, ko kuma ita dukiyar ta kare ta barka da hawan jini. Haka rayuwa take fa, malam. Shi yasa ba abin da daga cikin ni'ima wanda take mai girma wanda in Allah ya ni'imtar da kai da ita ka dace kamar ilimi. Wa kanzul la takhafu alayhi lisan hafifan khafiful hamli yujadu haythu kunta. Yace wa kanzul la takhafu alayhi lisan, shi ilimi wata taska ce wanda baka jin tsoron dan fashi ya tare kai amshi ta. Ka taba ji an ce cikin labarai ko a BBC ko a Jamus ko a muryar Amurka ko a mawace ce, kaji an ce ga wani malami da ƴan fashi suka tare suka fashe masa ilimi, suka masa fashin ilimi, a ce an ƙwace masa iliminsa? Ka taba jin wannan? Ba la takhafu alaihi lissan, baka jin tsoron wani dan fashi ya kama farmaki akai. Sai ce khafiful hamli, abu ne mai saukin ɗauka, yujadu haythu kunta, duk inda kake karata da karatunka. In mutum ya mutu da kayan sai ke tafiya, amma dukiya fa kana mutuwa nan zaka bar ta. Haka ne? Allah ya dacar da mu. Sai Allah ce ulaika la khalaqa lahum, wa inna mutanen ba su da khalaq. Mi al khalaq? Ay la nasiba lahum, la nasiba lahum min na'imiha, ba su da rabo daga cikin ni'imar alkiyama. Me dalili? Saboda canza wadda suka yi da game da umarnin Allah subhanahu wataala. Kalmar khalaq a Qur'ani ta zo a wurare guda biyar gaba ɗaya, inji malamai. Wuri na farko a Bakar mun karanto daidai aya ta 102 da Allah ya karanto wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, har zawar Allah ce wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Duk wanda ya saye sa ya aiwatar da shi sihirin, to a gobe kiyama bai da rabu. Shi yasa idan kana neman wanda duk abin da zai yi na alkhairi ya tashi a tutar alkiyama tun nan duniya an nuna cewa abin da yayi zero, bai da lada, ba ai ba wani abu da yake da shi, shi da mutum ya dinga yin sihiri. Yin sihiri na sanya mutum ya lalata duk aikin da zai yi, duk aikin da ya aiwatar. Da mutum zai shekara 100 yana zuwa aikin hajji, ya shekara 100 yana fitar da zakka, ya zamanto kullum yana cin da mutum 100, ya intar da bawa 100, ya gina gidajen marayu 100, ya gina masallacin ne 100, sai kuma ya shiga na ta'ammuli da wani abu na shirka na sihiri, malam wallahi ya kafirta, kuma duk aikin ya lalace. Duk abin da ya aiwatar malam ya lalace. Allah ya kare mu. Abu na biyu, kalmar khalaqa ta zo daidai aya ta 200 da daidai aya ta 200 daidai a cikin suratul Baqara. La fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Fa minan nasi man yaqulu amanna, man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Daga cikin mutane akwai masu cewa ya Allah, duniyar mu dai in dai za mu ji daɗi duniya, ai abun kunya. Ka san fa akwai masu cewa abun kunya shine ka rayu a talauci. Eh, akwai abun kunya ne mutum ya rayu da talauci, to kuma abun kunya ne ka zo Allah ya sanya ka cikin jahannama. Shine mafi zama abun kunya, saboda talaucin da za ka yi na ɗan wani lokaci ne fa. In ka jima duka shekara 60 cikin talauci, in ka ƙara shekara 70 duka, ko kana rabuwa kana mutuwa, ka taɓa ganin wanda ya mutu talakan da talauci sai ce zai bisa? Ka taɓa ganin mutumin da ya mutu aka ce bari a tattara talaucinsa a sa masa a kabari? Yana mutuwa ya bar talaucin a duniyar. To amma alkiyama in mutum ya wayi gari talaka, malam, tun daga annabi Adam har annabi Muhammad kowa sai ya gano talaka ne. Duk al'umma nan sai an gano wani talaka ne. To kuma nan fa sai zamanto a garin kuma wani bai san kai talaka ba ne.
A tawon ma wani bai san kana talauci ba, haka ne? To amma a kiyama duk wanda ya je farfajiyar kiyama sai ya gano kai talaka ne wallahi. Allah ya rufa mana asiri. To Allah ce suna cewa rabbana atina fid dunya, ya Allah ka ba mu duniya, mu dai in dai za mu samu kuɗi ko ta wace hanya ce to babu da matsala, matsalar dai mu zauna cikin talauci. Sai Allah ce kuma kuɗin za a ba su, amma wa malahum fil akhirati min khalaq. In aka je kiyama ba su da rabo da ita, aljannan nan ba su da alaka da ita, hurul ain ba su da alaka da shi, wa'annan ruwan alkautsar da ake sha ba su da alaka da shi, su zama hariran nan da su salsabilan nan da su Tasnim duk ba su san su ba. Kai saboda Allah yanzu mutun ya zo yayi rayuwa ta duniya irin wannan zafin da ake a Nijar malam, ka zo ka mutu ka je kiyama ka sha Tasnim ba, ai wallahi kai asara. Arama mutun ya zo yayi shekaru a duniya ka je kiyama baka sha Tasnim ba, ba ai maka misin da Salsabila ba, baka ganta ba ta ganka, ka sha su ka kamore, wallahi mutun yayi asara. Shine ƙarshen asara, zalika huwa al-khusran al-mubin. Allah ya rufa mana irin wannan asarar. Ai gwarar ka hakura talaucin ka ka mutu ka je aljanna shi ne mai dacewa. Dan aljanna babu talauci. Ƙarshen talakan aljanna wanda gidansa kamar duniyar nan su goma. Talakan aljanna wanda shine talaka tilik cikin aljanna kamar duniyar nan su goma. Shine talaka fa cikin aljanna. Kun gane? Ko gidansa ba ma abin ba a zancen abin da ke ciki, a'a ana zancen mi girman gidan kamar duniya su goma. Malam ina zancen talauci yake? Babu homeri ho malam, babu wani zancen wani adalci, ba wani adalci Allah zai kai muku. Allah ya riga ya raba kaya ne an tsara. Wuyarta dai baka shiga ba kai, kuma wuyarta baka yi aiki ba a nan duniya, wuyarta kuma Allah bai karɓa maka ba. Allah ya karɓa muna, Allah ya gafarta muna. Ta uku shine nan a wannan ayar la khalaqa lahum ja'ala la khalaqa lahum fil akhirah. Ta ƙarshe kuma tace a Tauba da Allah ke cewa kalladhina min qablikum kanu ashaddu minkum quwwatan wa akthara amwalan wa aulada fastamta'u bi khalaqihim kama istamta'tum bi khalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim wa khudtum kalladhi khadu ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika humul khasirun. Kama istamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim ay bi nasibihim, muhallu shahid bi nasibihim shi nake so in kawo. To sai Allah ya ce wala yukallimuhum malan, sannan kuma Allah ba zai musu magana ba. Wala yukallimuhum, Allah ba zai musu magana ba. Kafin mu je wala yukallimuhum, to me ma'anar wala yukallimuhum? Malai suka ce wala yukallimuhum kinnan fa tana ɗaukar abu guda biyu. Abu na fari, ai wala yukallimuhum Allah bima yasurruhum, Allah ba zai musu magana za ta faranta musu da rai ba. Allah ba zai yi musu maganar da za ta faranta musu da rai ba. Jama'a mun fahimta? Duk magana za ta fito daga wajen Allah to abin da zai bakanta musu da rai ne a lokacin hisabi. Wasu ka ce a'a, wala yukallimuhum ay la yukallimuhum bi shay'in aslan wa takunu al-muhasaba bi kalam al-mala'ika. Saboda tsabar Allah baya son musu magana, to sai Allah ya sanya mala'ika su dinga musu tambayoyi, shi Allah ba zai su musu magana ba. Ba za ku fahimta ba, Allah ba zai musu magana ba, sai dai ya sanya mala'iku su yi magana da su. Amma su saboda renin da Allah ya musu da hushin da Allah yake musu, ai kamar misalin kai ne a ce ke da ɗanɗanka ya maka abin da bai ji baka ji daɗinsa ba, idan ya zo yana magana sai ka kawo da kai, sai dai ya je gama masa ko. To walillahi al-masalul a'la, in aka je kiyama Allah ba zai musu magana ba. Sai dai kauli mafi rinjaye shine wala yukallimuhum Allah bima yasurruhum, Allah ba zai musu magana za ta faranta musu ba. Duk abin da zai fido a bakin su, ai a bakin Allah subhanahu wataala, abu ne wanda yake na tozarci da azaba gare su. Qur'ani ya tabbatar da cewa nan Allah ba zai musu magana ba, kuma a wani wurin fa sai Allah ce zai makafire magana ɗan wuta. Daga cikin tambayoyi in ka karanta Mu'minun, Allah yake tambaya su kam labistum fil ardi adad sinin, kam labistum fil ardi adad sinin, wai a duniya kwana na shekara na kuka yi, a duniya shekara na kuka yi. Wannan magana waye? Maganar Allah ne da waye yake da kafiran. A wani wurin kuma sai Allah yake cewa da su ikhsa'u fiha wala tukallimun, ku nutsa a cikin ku ƙara magana. To kuma nan Allah ce wala yukallimuhum, sai wani suka ce a wa'annan ayoyin ba sa cin karo da juna in ka fahimci Qur'ani. Suka ce ya al'amari yake, al'amarin kamar haka ne.
Da Allah ce wala yukallimuhum, magana da Allah ya kore ba zai musu ba, shi duk wata magana take ɗauke da tausasawa da laushi da karramawa da girmamawa da darajantawa ba zai musu ba. Maganar da Allah subhanahu wataala kuma ya tabbatar a nan zai musu, to magana ce ta wulakantarwa da azabatarwa da kuma ta'annuti gare su su kafiran. Mun bace wala yukallimuhum ko? Sai Allah ce wala yukallimuhum, sai ce kuma me? Wala yuzakkihim, ay wala yanzuru ilaihim. Allah subhanahu wataala ba zai dube su ba. Ma'ana wala yanzuru ilaihim ay wala yarhamuhum, Allah ba zai musu rahama ba. Suka ce dalili saboda a lugha ta Larabci ana cewa mutum unzur ilayya, dube ni, ba kana nufin ya dibe ka da ba, a'a, abin da yake ne shine ya ka tausaya masa. Kamar a ce wani dube ni da idon rahama, me yake ni? Ai ba ka kalle shi ba ne da idon shi ke buƙata, a'a, kai wani abu nami na tausayi. To wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai turji kansu ba, ba zai tausaya musu ba. Sannan wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba a gobe alkiyama, ba zai kira su da tsarkakaku ba. Allah zai kira su da suna ne na tozarci da wulakanci. Sai Allah ce walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai radadi, suna da azaba mai radadi. Azabun alim jimal suka ce shine muji'ul lil qulub, azaba ce take sosa, take zuciya tana jin zafi, tana radadin, sannan kuma gangar jikin ma yana wahala. Suka ce a'a, in ka ji Allah ya ce azabun alim, suka ce azaba ce wadda kowace gaba ta jikin mutum azabar da Allah yake mata daban da wacce ake mata gaba. Azabar idanu daban, ta kunne daban, ta hannu daban, ta kafafu daban, ta ciki daban. Shi da azabun alim. Ta kowace gaba ta jikin mutum sai ta je ta gane gukuranta. Allah ya kare mu. Jama'a, akwai mutane da wa'inda hadisai da dama manzon Allah yayi bayan cewa Allah subhanahu wataala ba zai musu magana ba, ba zai tausaya musu ba, zai kalle su ba, sannan kuma suna da azaba mai radadi, kuma Allah ba zai tsarkake su ba. Hadisai da dama malamai sun tattara su sama da mutane a kilga. Daga cikin su hadisin al-Imam Muslim, hadisi mai lamba 106, hadisin Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kara masa yarda, daga shugaban halitta Annabi Muhammad, ya ce salasatun, mutane guda uku, la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, Allah ba zai musu magana mai daɗi ba a ranar tashin alkiyama, wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai dube su da idan rahama ba, wala yuzakkihim, kuma Allah ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai radadi. Allah ya kare mu. Manzo Allah ya ƙara maimaita ce salasatun, mutane guda uku, la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, Allah ba zai musu magana ba da za ta faranta musu a ran tashin kiyama, wala yanzuru ilaihim, kuma Allah ba zai dube su ba, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alimun, suna da azaba mai radadi. Ya ƙara maimaitawa har su uku. Sai hankalin Abu Dharr al-Ghifari ya tashi, sai ce manzon Allah khabu wa khasiru, ya annabin Allah, sun tabe sun yi asara. Manhum ya rasulullah? Suwaye wa'annan mutanen da suke santance wa'annan abu guda huɗu? Allah ba zai dube su ba, Allah ba zai musu magana ba, Allah ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba mai radadi. Sai manzon Allah ya ce al-musbilu idarahu, al-musbilu, duk wanda ke sanya wandansa yana take sa. Jama'a mun fita, al-musbilu idarahu, duk mai sanya wandansa yana take sa, in aka tashi kiyama annabin Allah ce Allah ba zai masa magana ba, magana ta da za ta faranta masa, Allah ba zai dube sa da rahama ba, Allah ba zai tsarkake sa kuma sha da azaba mai radadi. Wannan hadisin yana cikin Muslim, hadisi na 106. Sai ce wal mannan, da mutum mai almannan, mutum mai gori, ya maka abu sai ce ai ne maka kaza, sai ya dinka maka riga, sai ka sanya kana ta kana fasa, sai ka ai ni na bashi wata mota ta, ni na bashi ita, ai ni ne masa kaza, ni masa. Almannanu kenan, mai koranta wa mutum. Sai ce wal munfiqu sil'atahu bil half al kadhib, da kuma wanda yake sayar da hajarsa da rantsuwar ƙarya. In ka zo saye sai ce ai wallahi tallahi mu ma aka za ta kama mana, Kuma a ƙarya, al-munfiqu sil'atahu bi khalfil kadhib kenan. Shi yasa ko in kana sai ka sai baka sai ka tahiyar ka, ba dole sai da rantsuwa. Amma duk ɗan kasuwan da bai sayar da kayansa sai yayi rantsuwa, in aka je kiyama shi da magana da Allah sai zai shiga ji a tele ana yi wallahi. Ba gidda za a yi ji manzon Allah, Allah ya tausaya masa. Ba tausayi tsakaninsa da Allah subhanahu wataala. Allah ya kare mu. Hadisi na gaba, hadisin al-Imam al-Bukhari, hadisi mai lamba 7446. Ya zo a Muslim hadisi na 8000, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Yace thalasatun, shi ma ya ce mutum guda uku, la yukallimuhumullahu, Allah ba zai yi musu magana mai faranta rai ba, wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai dube su da idon rahama ba, wala yuzakkihim, kuma Allah ba zai tsarkake su ba. Sai ce walahum azabun alim, suna da azaba, azaba mai radadi. Sai manzon Allah yake cewa rajulun ala fadli ma'in bil falati yamna'uhu min ibn sabil, mutinan da yake cikin sahara daji, a samu wani mutum tana tafi saman hanya, dan hanya yayi kishirwa, yana buƙatar ka bashi kingin ruwa ya sha, ka hana masa. Ya nemi agaji na ruwa, yana cikin dokar daji ba ruwan, kai kana da ruwan komai ƙarancin su, annabi Allah ce ka hana masa, to ka shiga cikin layi. Allah ya rufa mana asiri. Sai ce wa rajulun baya'a rajulan sil'atahu ba'da al-'asr fa khalafa lahu billahi la akhadhaha biha kaza wa kaza fasaddaqahu wa huwa ala ghairi kadhalik. Da mutum da ya zo sai da kayansa, sai ya ce mutum wallahi ni ma dai kan sari kaza ya kabo min, kuma alhali ba haka ba. Sai mutumin ya gaskata ka saboda ka rantse da Allah, sai ya ya sai wannan kayan. Manzo Allah ce ka shiga cikin layi. Sai ce wa rajulun baya'a imaman, da mutumin da yayi mubaya'a wa shugaba, la yubayi'uhu illa li duniya, ba abin da yasa ka bisa sai dan duniya. Nan ne aramu da na zo ina karanta hadisin sai na tuno da wasu malamai da za a zo kawai su manufar inda za su samu to shikenan kawai. Yanzu fa akwai mutanen da ba malamai kaɗai ba, malam ba, duk al'ummar gaba ɗaya, akwai wanda ba yana tafi tare da 'yan siyasa ne saboda yana cikin farti ne saboda 'yan kansa. Ba fa yana yi ba ne a'a dan kawo gyara cikin al'umma, a dan mi wace kwangila nawa za a bashi, in ba a bashi ba kuma sai annabi ce fa in atahu minha wafa, in aka bashi wani abu cikin wannan shugabancin to sai ya karɓa ya kawo bakin sai ya shiru, duk bannar da ake ba zai magana ba, duk bannar da ake yi ba zai magana ba, duk halin haula da alwa take ciki ba zai ce komai ba. Amma wa in lam yu'tihi minha lam yufi, in kuma ba a bashi ba to kuma kowa zai dinga bashin bakin sa. Zaka ji shi a Jamus, ka ji shi a BBC, ka ga shi a TikTok, a Facebook, ana caccakar gwamnati, dalili ba su samu ba. Eh, shikenan. To duk ne irin wannan ɗabi'ar zai yaba shugaba in dan an bashi, kuma in ba a bashi ba to kuma zai zage sa, ya shiga cikin wannan layi. In aka je kiyama wallahi tallahi ba yadda za yi Allah ya masa magana da ta tausayi shi. Allah ya kare mu. Hadisi na gaba jama'a, hadisin al-Imam Muslim, hadisi mai lamba 1000, mai lamba 800, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, shi ma ya ce thalasatun, mutane guda uku, la yukallimuhumullahu, Allah ba zai musu magana ba, wal yawmal qiyamati, ainin alqiyama, Allah ba zai musu magana da take ɗauke da tausayi ba, magana mai ɗauke da sanyaya rayuwa da faranta rai, wala yanzuru ilaihim, kuma Allah ba zai dube su da idon rahama ba, wala yuzakkihim, kuma Allah ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, kuma suna da azaba, azaba mai radadi. Sai manzo Allah ya ce shehun zani, wanda yake a kasan wasu na fassara tsoho, a'a, shehun zani ai mutum mai aure mazinaci, mutum da matarsa a gida, wani ma ɗai, wani biyu, wani uku, wani huɗu, kuma sai ya koma gehen gari. Kasan yanzu lalacewar ta kai, ku yi haƙuri jama'a dan Allah, lalacewar ta kai wasu daga cikin ƴan kasuwanmu muna musu nasiha su ji tsoron Allah, sai ga mutum bai sun a gano yana lalata, yana iskanci, sai a koma can gehe a ɗauki wani gida sai a sa samari a ciki. Amma duk marece kuma za a dinga kewayowa, sai yare ta san gidan, sai a rande sai ga shi kamar ya zo fada, shi kuma lalata yake yi. Shehun zali, duk mai auren da ya je yayi zina, to in bai tuba ba shi ma In bai tuba ba, in ya je gaban Allah, Allah ba zai masa magana ba, Allah ba zai dube su dan rahama ba, Allah ba zai tsarkake shi, kuma sai ya shiga cikin azabar Allah. Allah ya kare mu. Yanzu mutum nawa ne da ke aure suke zina? Ai yanzu zinan ma fa, yanzu fa akwai wanda fa shi yafi ƙaunar yayi da matar aure. To irin wannan fa, ka san Allah, irin wa'annan mutane, billahi alladhi la ilaha illa hu, Fir'auna ma sun sara masa, shedan ma uban shi, wannan uban shedan ne ma. Ai shedan ma ya yarda cewa wannan mai gidansa ne. Eh, annabin Allah ya ce fa da ka tabi matar da ba taka ba, to gwara a doko ƙarfe yayi ja a buga maka tsakar shi mafi sauƙi gare ka wajen Allah subhanahu wataala. Yanzu zinar da matan aure wani abu ne, shi yasa yanzu fa wasu diyan fa sai dai a je kiyama sun ubannin su. Eh, wasu diyan sai dai a je kiyama sun suwaye ubannin su malam, saboda al'amarin ya kazanta. Allah ya rufa mana asiri. To shehun zani, mutum mai aure gashi da iyali a gida kuma yana zina. Ha in kare ke so in kira shawata maka ya karu auren, ba wanda ya haranta maka. Amma zaka iske wanda jaraba da huɗu kuma yana biyar matan. Allah ya rufa mana asiri. Sai ce wa malikul kazzab, da shugaba jagora makaryaci. Gashi jagoran al'umma ya fito yana wa al'umma ƙarya. Kasan ƙarya malam abu ce mai muni, amma ta fito a bakin shugaba ta fi muni wallahi. Kamar da ƙasar rewa abu ce mai muni, ta fito da mutum da ke da hali da wadata kuma ta fi muni wallahi. To ƙarya wa shugaba mummunan abu ce. Kaga mutum shugaba, in kuma aka ce malikun kazzab, to duk inda Allah ya dora ka shugabanci a nan, to ka shiga cikin layin malam. To mu yanzu ba ƙarya bace ma ake yanzu, ina ma ƙarya ce ake yi ma da sauƙi ma. Shugaban ne sai dai wanda Allah ya tsare. Aka muku mutum a matsayin shugaba a gari, ya zaka ya lalata muku yara, ya handame kuɗin ku. Shi ne ke fake ta faruwa. Kuma kusan wani abu, wannan muna da wasu matsalolin da ya kamata fa a ce muna lura, ya kamata a ce dattijawa suna zaunawa suna tattaunawa, ya zama to maslahar al'umma ce maslahar mu gaba ɗaya, ba tunanin mu abin da za mu samu ba. Akwai wasu kuraren da wallahi in aka kai musu ma'aikacin gwamnati, in suka ga bai dace da ɗabi'a su ne su ba, wallahi suna da ma canza shi. Amma mu ba duk wanda aka kawo muna mu ke mu oho ba ruwan mu. Allah ya rufa mana asiri. To wa malikul kazzab, da shugaba makaryaci. Shi gashi shugaba kuma ya zo ya ga magana da ba haka nan ba. Sai annabi ce wa ailun mustakbirun, wa ailun mustakbir, da talaka gashi bai da kodala, ga bakin rai kuma ga dan karan girman kai. Kun bayyana, gashi bai da kodala, ba wanda yake gara ma ruwan biyar bai iya sai makansa ba, gashi talaka tilik, sannan kuma mustakbirun, ga girman kai. Allah ya raba mu da girman kai. Girman kai fa da talaka musiba ne fa. Shi yasa Allah ya ji kan malam Shehu na alƙali, Allah ya gafarta masa, ya ce abu guda uku in suka haɗu da abu guda uku sun samu wurin zama. Ku riƙe wannan karatun da kyau, mu malam ya ba mu shi, Allah ya gafarta masa. Yace ababe guda uku in suka haɗu da abu guda uku, ya ce sun samu gindin zama. Yace idan rashin lafiya ya haɗu da tsufa, idan rashin lafiya ya haɗu da tsufa, to ya ga wurin zama. Aka ce ga mutum ya tsufa kuma ga rashin lafiya, to akwai jidali, sai abin da Allah yi, wahala ba ta yankewa. Ɗai kenan ko? Yace idan talauci ya haɗu da raganci, to ya samu gindin zama. Ga mutum talakan ga shi rago bai so ya wahala, to bai da za a yi rabu da talaucin. Yace idan jahilci ya haɗu da girman kai, idan jahilci ya haɗu da girman kai, to shi ma ya samu gindin zama. Allah ya gafarta mana. To wa a'ilul mustakbirun, da talaka mai girman kai, Allah ya gafarta mana. Sai aka Allah ce walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗi, Allah ya kare mu. Wannan ya kamata mu kwana. Abinda mun ka faɗa da mutu gaskiya, Allah ya ba mu ladarsa. Kurakurai Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya nuna mana watan Ramadana lafiya. Allah ya sanya mu wannan watan namu albarka na Sha'ban.
Allah ya nuna mana watan Ramadan muna cikin koshin lafiya, kuma Allah ya ba mu abin da za mu gudanar aiko ikon gudanar da aikin alkhairi a cikin sa. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya wal bukatocin mu, ya sanya alqur'ani zamanto hujjatul lana la alaina ina alqiyama. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.